Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. General Nasir Zaki, kashi na 53. Tun da Gift ta tafi, Kyauta ta kasa zaune ta kasa tsaye. Tunanin yadda za a yi ta zartar da abin da Gift ta koya mata ya hana ta sakat. Gashi shi gogon nata har yanzu sai wani shan ƙanshi yake mata. Bayan ta je kicin ta wanke plates ɗin da Gift ta ci abincin dare da shi, sai ta koma sama. Ashe har ya fita sallar isha ma bata sani ba. Zee ta gani a wajen dining tana ƙoƙarin buɗe abinci, ta kasa buɗe food warmer ɗin. "Zee, kin yi sallah ne?" Yarinyar ta girgiza kai. "Ki je ki yi sallah, kin ji? Kafin ki idar su Khalil za su dawo, sai ku ci abincin tare." Yarinyar na kallon ta, ko amsa mata bata yi ba. Kyauta ta wuce ɗakinta don ta yi wanka ta yi sallah. Tana fitowa daga banɗaki ta jiyo ihun Zee a falo. Da sauri ta fito, daga ita sai dogon towel da ta ɗaura. Kular farfesun kifi da Kyauta ta ajiye akan dining Zee take ƙoƙarin buɗewa ya zubo mata a ƙafa. "Subhanallahi!" Kyauta ta ƙarasa wajen da sauri tana zuba mata ruwan sanyi a ƙafar. Ihun Zee da ya ƙi ƙarewa ne ya fara yi wa General maraba tun daga falon ƙasa. Da gudu yake hawa stairs har ya hau sama. "Me ya same ta?" Ya daka wa Kyauta tsawa. "Farfesu ne ya zuba mata a ƙafa," Kyauta ta amsa a tsorace. "Garin yaya?" "Hayatim ina matsa!" Ya sake daka mata tsawa, ya ɗauki Zee ya fita. Yarinyar ganin abbanta sai ta sake ɓare baki tana kuka tana kiran sunansa. Kyauta ta bi bayansa da kallo, idanunta cike taf da hawaye. Sai da ta jima a wajen kafin ta goge hawayenta ta koma ɗaki ta sa kaya, ta dawo falon ta gyara inda farfesun ya zube. Ta zauna a falo tana jiran su. Sai ƙarfe 10 da kusan minti 15 na dare kafin suka dawo. Babu wanda ya kula abincin da ke dining daga shi har yaransa. Ƙila ya siya musu abinci sun ci ne a waje. Tana gani ya wuce ɗakin Zee, sai da ya kai kusan minti 20 bayan yarinyar ta yi bacci kafin ya fito ya wuce nasa ɗakin. A tsorace ta bi shi ɗaki tana tambayarsa ya ƙafar Zee. Maimakon ya bata amsa sai ya fara faɗa. "Yarinya ta ce miki za ta ci abinci, kin ce ta je ta yi sallah? Sallah ya wajaba a kanta ne da sai ta yi sallah kafin ta ci abinci? Hayatim kawai fa." "Kawai me? Ni ba na son irin haka. Ya kamata a bar yara su ci abinci a kan lokaci. Ba sai duka an taru za a ci ba. Kowa ya ci a lokacin da yake so." Kyauta ta juyar da fuskarta ta fashe da kuka. Ta juya a hankali za ta bar ɗakin ta ji ya riƙe ta. Muryarta a shaƙe ta ce, "Don Allah ka bari na fita." Juyo da ita ya yi, ya sa hannunsa ya fara goge mata hawaye. Hawayenta na ƙona masa rai. Baya son ganin kukan mace, baya son ganin kukanta. Wancan karon da ta yi kuka a Morocco, ya yi wa kansa alƙawarin ba za ta sake kuka saboda shi ba. Amma sai gashi maganganunsa sun sa ta kuka. "Ki min haƙuri, I got carried away ne. Ba laifinki ba ne, I'm sorry, kin ji?" Ya rungume ta tsam a jikinsa. "I'm sorry Oga Kyauta, idan kika ce za ki hukunta ni, zan karɓi hukuncinki, amma please ki daina kuka." Sun jima a haka yana lallashinta har sai da ta ce masa ta haƙura kafin ya sake ta. A ɗakinsa ta kwana don ya ƙi bari ta fita daga ɗakin. Duk yadda yake jin buƙatar ta, daurewa ya yi ya ɗaga mata ƙafa saboda ya sani ranta bai huce da faɗan da ya mata ba. Cuddling ɗinta ya yi yana ci gaba da lallashinta yana gaya mata daɗaɗɗen kalamai har sai da ya ji ta yi dariya. Wajajen ƙarfe 4:15 na asuba, General ya farka daga bacci. Hannu ya sa a ƙirjinta ya fara shafa su kafin ya yi ƙasa da rigarta ya kai bakinsa kan nipples ɗinta. Cikin magagin barci Kyauta ta buɗe ido saboda ɗan daɗin da ke fisgarta har tsakiyar kanta. General ya ɗaga idonsa ya ce, "Go back to sleep, my princess." Ta yi murmushi ta rufe idanunta amma baccin ya ƙaurace mata. Abin da ta yi niyyar yi masa jiya da daddare kafin su yi faɗa take son gwadawa ko za ta iya. Daidai zai shige ta ta ce, "Hayatim, yau ni zan shanye ka." Bai ji me ta ce ba ya ce, "Babe kika ce?" Shafa tsakiyar bayansa ta yi, ta ce, "Ka tsaya na shanye ka." Yana jin me ta ce ya mirgina gefe ya bararraje ƙafafunsa yana murmushi. Kai bariki dai bariki ne, Gift ce ta ce ta gwada yi mishi hakan. A hankali ta ƙarasa cire nightie ɗinta ta haye kansa. Oh, ya ɗan sake nishi, ya fi son hakan. Ko lokacin da yake tare da Munira ya fi son haka. Ashe abin aiki ne, Kyauta ta yi ƙoƙarin miƙewa saboda yadda cinyoyinta suka ƙage. General na jin za ta tashi ya riƙe ta ya sa hannu a bayanta yana ɗaga ta sama da ƙasa a hankali. Sai da ya ji ta ce, "Hayatim, ƙafana," kafin ya sake ta ya juyar da ita ya haye jikinta. Wannan karon shi ya shanye ta sosai. Ruwan sama ne mai ƙarfi ya sauko wanda ƙaran ruwan ya hana su jin kiran sallar asubahi da ake yi a masallacin da ke kusa da su.
Ƙarfe 6:40 na safe suka idar da sallar asuba. General ne ya ja su sallar, har lokacin ruwan saman da ake bai tsaya ba, sai dai ya ɗan tsagaita kaɗan. Kyauta ta matsa kusa da General ta gaishe shi, ya amsa yana mata murmushi. Gamsuwar da ya samu yau da asuba na daban ne. Hayatin, bari in je na duba jikin Zee, ya gyaɗa mata kai ya ce, ya naki jikin? Ta girgiza kai tana faɗin, kai ko? Ƙafarta ba ƙaramin tsami ya yi ba, kafin ta iya tashi alwala ma ɗazu, sai da General ɗin ya ɗan mammatsa mata ƙafar. Gaskiyar Gift da ta ce maza na son irin style ɗin nan, don ta ga alamun hakan a wajen General, sai dai fa akwai wahala. Khalil ne kawai ya je makaranta, Zee na gida tana zuba shagwaɓa ita mai jinya. Kyauta dai ɗauke idonta ta yi akan abin da ya faru jiya, amma tabbas bata ji daɗin abin da General ya mata ba. Ta wani ɓangaren kuma bata ga laifin General ɗin ba, tsakanin uba da 'ya'yansa sai Allah, balle kuma da ya kasance ba ita ta haife su ba. Duk da dai idan zai mata adalci ya kamata ya san cewa tun kafin ta zama matarsa ba ta wasa da hidimar yaransa. Bayan kwana 2 sai ga kiran Munira. Kyauta na kicin ita da Maman Saratu suna girka abincin rana. Wayar Kyauta ya fara ringing. Ganin baƙuwar namba sai ta ɗaga da sauri. Don jiya ma wani new number ya kira ta, da ta ɗaga kuma sai ta ji ashe wata classmate ɗinsu ce da suka yi WAEC tare. Munafuka, mayya, wato ta kan ‘ya'yana za ki fara muguntar taki kenan ko? To wallahi baki isa ba. Idan wani abu ya sake samun ‘ya'yana sai na kashe ki Kyauta. Jikin Kyauta ya fara ɓari, hantar ta ya kaɗa. Ko a mafarki ba za ta manta muryar Munira ba. Ta yi saurin kashe wayar ta ajiye a gefe, har lokacin jikinta bai bar rawa ba. Maman Saratu ta ce lafiya, duk da kuwa ta gane da wa Kyautar ta yi waya. Dama ita ce ta kira Muniran ta mata gulmar abin da ya faru, har da tura mata hoton ƙafar Zee ɗin. Ficewa Kyauta ta yi daga kicin ɗin don ba ta so ta yi kuka a gaban Maman Saratu. Tana hawa sama ta fashe da kuka, sai da ta yi mai isarta kafin ta fara neman wayanta. So take ta yi magana da yayanta ko za ta ji sauƙi, sai kuma ta tuna ashe ta bar wayarta a kicin. Ta goge fuskarta ta sauka ƙasa kamar ba ita ce ta sha kuka ɗazu ba. Tun kafin ta kai ƙofar kicin ɗin ta fara jiyo dariyar Maman Saratu. Abin da ta ji an faɗa ne ya sa ta tsaya turus, ta kasa shiga kicin ɗin. Ai Hajiya ta yanzu haka na san kuka take yi. Maman Saratu ta sake kwashewa da dariya sannan ta ce, hakan da kika ce shi za a yi. Ki ce wa mutane kwananta 3 a asibiti ko tafiya ba ta yi. Ba sai an faɗa mata ba, da Munira Maman Saratu ke waya. Bata san daga ina ƙwarin gwiwa ya zo mata ba, ta buɗe ƙofar kicin ɗin da ƙarfi. Maman Saratu, da wa kike waya? Maman Saratu ta yi saurin ɓoye wayarta ta fara kame-kame. Kyauta ta yi murmushin takaici ta ce, na gode Maman Saratu, tunda ba za ki iya yi min aiki tsakani da Allah ba, to sai ki koma gidan hajiyarki ki ci gaba da yi mata aiki. Ta nuna kanta ta ce, kin ganni nan? Ni ce matar General yanzu. Wannan gidana ne, don haka daga yanzu bana buƙatar aikinki. Ki tattara ki bar min gidana, sauran albashinki za a tura miki a account ɗinki. Maman Saratu ta tsaya kasake tana kallon Kyauta, ta rasa ma me za ta ce. Aikin nan rufin asiri ne a wajenta, ga 'yan alkhairin da take samu sanadin aikin. Ta fara kame-kame tana faɗin ita fa ba da Munira take magana ba. Kyauta da tuni zuciyarta ya dake ta ce, Malama ki fita min a kicin. Kya iya zuwa Kano ki shiga kicin ɗin Maman Khalil ki ci gaba da yi mata aiki. Ganin dai da gaske Kyauta take, sai Maman Saratu ta shiga bata haƙuri. Kyauta ta yi banza da ita, ta ci gaba da aikinta. Ganin fa da gasken ba kula ta za ta yi ba, sai ta fita a kicin ɗin. Ta je falo ta sake kiran Munira, ta faɗa mata Kyauta ta kore ta a aiki. Munira ta ce ta yi zamanta, babu inda za ta je. Kyauta bata isa ta kore ta aiki ba, ai ma 'ya'yanta take yi wa aiki ba ma Kyauta ba. Ta ce mata ta zauna ta jira dawowar General, za ta kira shi yanzu ta masa magana. Ita dai Maman Saratu a tsorace take. Can an jima Munira ta kira ta, ta ce ta kira General ta masa kuka, ta ce Kyauta ta zazzage ta kuma ta kore ta. Kyauta na kicin tana kwashe abinci sai ga kiran General. Ta amsa wayar fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai da suka ɗan gaisa ta masa shagwaɓa sannan ya tambaye ta me yake faruwa a gida. Ta ce masa babu. Babu? Yanzu Maman Saratu ta kira ni ta ce wai kin sallame ta. Haushinsa ya kama ta. Wato ma ba dan ya missing ɗinta ya kira ta ba. Maman Khalil ce ta faɗa maka ko ita Maman Saratun? Princess, ba faɗa nake nema ba, tambaya ne kawai. Kyauta ta ɗaure fuska ta ce, idan tambaya ne ka bari idan ka dawo sai na baka amsa. Daga haka ta kashe wayar. Bai sake kiranta ba don ya san fushi take da shi. Da ta gama abin da za ta yi a kicin, ta ɗau abinci ta kai sama, ta jera komai a dining sannan ta shiga ɗaki ta yi wanka, ta yi alwala, ta yi sallah. Ta fito, ta zauna a falo ta shiga WhatsApp ta yi wa yayanta magana. Ganin baya online sai ta kira Gift suka ɗan taɓa hira. Gift ta tambaye ta ko ta yi irin style ɗin da ta koya mata, Kyauta ta ce ba ta son gulma. Dukkansu suka kwashe da dariya. Bayan sun gama waya sai ta kira Aunty Ladi mai aikin Hajiya Ikilima.
Ita ma suka ɗan taɓa hira kafin ta kashe wayar ta shiga YouTube ta fara kallon channel ɗin girke-girke, abin yana burge ta sosai. Yara ne suka fara dawowa daga makaranta, bayan sun canja kaya ta je ta zuba musu abinci. Zee sai santi take yi, tana faɗin ai yau a makaranta ta cinye abincin da ke lunch box ɗinta tas, kuma wannan ma za ta cinye. Kyauta ta ce mata haka ake so. Lokacin da General ya dawo, yaran sun tafi Islamiyya. A falo ya same ta tana chatting da yayanta. Tana ganinsa ta ajiye wayar ta masa sannu da zuwa. Princess, kin san dai ba karɓan gaisuwar ki zan yi a haka ba ko? Ya buɗe mata hannunsa, ta miƙe da sauri ta rungume shi. Ɗan ɗaga ta sama yayi ya ce, ya na ji kin yi nauyi yau, ka manta yeast nake sha, ta faɗa tana hararansa. Kamo bakinta yayi, ya shiga kissing ɗinta hankali. Ta janye bakinta ta ce, ya isa haka, bai ishe ni ba. Karɓan jakarsa ta yi, za ta wuce ya rungume ta ta baya ya ce, ina so ki shanye ni da yamman nan. Ni ban san yaren da kake yi ba. Margi fa nake miki, sannu kaka Maidugu. Ta wabce daga jikinsa ta wuce ɗaki. Ya bi bayanta yana faɗin ta yi haƙuri dai ta shanye shi yau da dare. Sai da ta taimaka masa ya yi wanka ya canja kaya kafin suka dawo falo ta zuba masa abinci ya ci. Har ya gama cin abinci bai mata maganar maman Saratu ba, ita ma bata masa ba. Jira take ta ga gudun ruwansa. Bayan Isha suna zaune da yaran a falo suna kallo sai ga kiran Husaina. Miƙewa ta ga yayi ya bar falon. Ya ɗan jima kafin ya dawo. Ganin yanayin fuskarsa ya canja ya sa ta tambaye shi ko lafiya. Lafiya, ya amsa mata ya ci gaba da kallo. Ƙarfe 9 ya ce Khalil ya je ya yi bacci saboda gobe Juma'a akwai school. Zee dama tuni ta yi bacci, Kyauta ta ɗauki Zee ta kai ta ɗaki, ta dawo falon ta zauna kusa da shi, ta kamo hannunsa tana ɗan murzawa. Sun jima a haka kafin ya ce mata, Husaina ce ta kira ni. Kyauta ta zuba masa ido tana jiran ƙarin bayani. Ta ce min maman Khalil ta ɗaura hoton ƙafar Zainab a shafinta. Kyauta ta yi murmushin takaici, dama ta san za a rina. Ban san ko abin da kika gani ba kenan kika sallami maman Saratu. Cewa ta yi zan kashe mata ‘ya ko? Kwatam ki yi haƙuri. Zan kira yayanta gobe mu yi magana. Ita kuma maman Saratu ba za ta sake zuwa nan ba. Kyauta ta yi shiru bata ce komai ba. Baki ce komai ba, princess. Ka gama magana ai, ka riga ka ce na daina bibiyar inuwarta. Duk abin da ta ga dama ta ɗaura a shafinta, ni dai na bar ta da Allah. Ki haƙuri, ya faɗa yana matse hannunta. Ya wuce. Da gaske ya wuce? Ta gyaɗa masa kai. To tunda ya wuce maza a zo a shanye ni. Kafin ta yi magana har ya ɗaga ta ya ɗaura ta akan cinyarsa. Ya ɗaga riganta sama ya sa kansa ciki ya fara wasa da ƙirjinta. Ta sa hannu ta rungumi kansa sosai. Wayarsa da ta fara ringing ne ya katse su. Ganin lambar Iya ke kira sai ya yi saurin ɗaukan kiran. Kyauta ta yi saurin maida riganta ta wuce ɗaki tana masa dariya. Ya jima yana magana da hajiyarsa kafin ya shigo ɗakin ya same ta. Maganar abin da ya samu Zainab iyan ta masa, tana masa jaje, wai Munira ta kira ta ta faɗa mata wai Kyauta ce ta ƙona wa ‘yarta ƙafa. General ya ce mata ba haka ba ne, ya mata bayanin abin da ya faru, sannan ya ce kar ta ɗaga hankalinta, yarinya har makaranta tana zuwa ba wani ciwo ba ne. Saboda yadda ransa ya ɓaci da abin da Munira ta yi ko kula Kyauta bai yi ba da ya shigo ɗakin, ya kwanta gefenta ya fara bacci. Sai da asuba Kyauta ta ji hannunsa a ƙirjinta, ta matse saboda ita ma ta ji haushin rashin kula ta da ya jiya da dare da ya shigo ɗaki. Sai dai yana fara mata wasa sosai, ta jefar da fushinta ta rungume shi hannu bibbiyu. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.